Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin mai girma hakimin Bichi, ɗan darman Bichi, Alhaji Abdulhamid Ado Bayero, wanda ya umarce ni da umarce shi a wannan muhimmin taro mai albarka. Ina jaddada gaisuwarsa da godiyarsa a madadin al'ummar Bichi da ƙaramar hukumar Bichi da kuma wannan foundation da Murtala Sule Garo na wannan abun arziki da aka kawo ƙaramar hukumar Bichi. Kuma mai girma na majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙara ya yi bayani cewa lokacin da aka fara kaddamar da wani abu a fara da ko ina ba sai da garin Bichi. Wannan mu abun alfahari ne a gare mu. Wannan matsaloli da wannan foundation ya tunani a kansu ya zo ya ɗora domin samun sauƙi ga al'ummarmu na abin da ya shafi 'yan uwanmu mata masu juna biyu da ƙananan yara da masu larura ta malaria da sauran cututtuka da suke addaba al'umma kamar masu shuga da hawan jini. Wannan ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka wannan foundation da alheri. Kuma an zo a gabar da wannan buƙata ta wannan taimako ake a kanta a halin yanzu a wannan ƙaramin hukuma ta mu. Sanin kanmu ne kullum asibitocinmu marasa lafiya masu halarta za ga dukkan cututtukan nan ba su iya wannan guda huɗun nan ba. Mata masu juna biyu, ƙananan yara, masu ciwon malaria da masu matsalar shuga da blood pressure. Wannan hangen nesa ne ƙwarai da aka yi domin a taimaki al'umma. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yadda muna ƙaramar hukumar Bichi za mu ci gajiyar wannan taimako da aka kawo mana. Allah ya ba da iko a isar da shi ga ragowar ƙananan hukumomi namu 44 da suke a jihar Kano. Ba zan takaita a nan ba sai na yi magana a kan asibitocinmu. Mai girma shugaban wannan foundation, ina so wannan aiki da aka zo yi mana kada a takaita shi na iyaka kwanakin kawai da aka zo yi domin a ba mu wannan taimako. Za mu so a yi haɗaka da hukumar asibitin Bichi, in ma ba a samu damar haɗaka da ragowar asibitoci na garin Bichi duka gaba ɗayansu ba. A ga menene matsalolin wannan asibiti da tallafin da suke ƙarin buƙata na waɗannan magunguna da aka zo za a ba mu. Idan an ba masu wannan buƙatar wannan magunguna a halin yanzu an tafi, da watakila akwai jingimna nan da ba su asibitin ba da suke da buƙatar wannan taimako. Za mu nemi mai girma chairman na wannan foundation a taimaka ya haɗaka da hukumar wannan asibiti a ƙara dafa musu wajen ba su wannan magunguna, yadda ko da an tafi za su ci gaba da kula da wannan al'amura na masu wannan rashin lafiya kala uku da aka lissafta. Ba zan dakata a nan ba sai na ƙara jaddada godiya ta gwamnatin jihar Kano. Mu ba abin da za mu ce gwamnatin jihar Kano sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Mu daga tan shaida ne, fiye da shekara 5 kullum za a tara mu a Kano a ba mu bita ta kwana 7. In muka bar Bichi tun Litinin ba ma dawa gidajenmu sai Lahadi ko Litinin, bisa wannan bita da ake ba mu ta harkar lafiya. Wannan ya shafi al'amura na yara masu tamowa da ragowar cututtuka na zamani da ake fama da su a wannan gari namu. Kuma ba ƙasar Bichi ce kawai ta ƙaru da wannan tagomashi a wannan lokacin ba, da mu da ƙaramar hukumar Sumaila aka haɗa mu aka ba mu wannan bita ta kusan shekara 2. Haka kullum muke zama a wannan guri da ake tara mu. Kuma wannan bita ta yi amfani, ta yi tasiri, yanayi na tamowa a ƙasar Bichi alhamdulillahi ya yi sauƙi yadda ya kamata. Saboda haka ba za mu manta da wannan ba da wajen yi wa gwamnatin jihar Kano godiya. Allah ya saka da alheri. Da wannan zan dakata a nan. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.